Stepping stone to our efforts that we've been making for months. Alhamdulillah. Our message today to the youth of Katsina State is this: Nigeria and the world cannot achieve the SDGs by 2030 without resolving the Almajiri child rights crisis. In the text of a statement by Almajiri Child Rights Advocate on the second annual Almajiri Child Rights Katsina State, and long live Nigeria at large.
To, alhamdulillah, team leader. This is an English version of the speech.
Gaba ya kunsa. Na farko, ta fara da magana cewa muradun ƙarni na da ake kira Social Development Goals ba za su samu aiwatuwa ba sai an shawo kan matsala ta almajirai da halin da suke ciki. Sannan ta ƙara da cewa a yau rana ce wadda ake tunawa da almajirai ta duniya, wanda ana aiwatar da irin wannan bukukuwa a jihohi kamar guda 15 na Najeriya da kuma Abuja, babban birnin tarayya. Ta ƙara da cewa
Ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan fara da ɗan bayani na da miƙa saƙon godiya ga jama'a da suka halara a nan, ba ma kamar shugabannin wannan al'amari waɗanda suka ɗaukan ma kansu cewar cikin hukuncin Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a ƙasashenmu na arewa, jihohinmu na arewa, garuruwanmu na arewa, in Allah ya so ya yarda za su kawo da shi. Ni na san tun ina jami'a, a Janar Hassan Usman Ciroman Katsina, Allah ji kanshi rahama, ya ɗauki magana almajirci, ya ɗauke ta da muhimmanci, kuma ya yi ta kamfen na ganin cewa mu a arewa an yi duk yadda za a yi a kawo ƙarshen almajirci. Saboda a wancan lokacin ya nuna cewar idan ba a tsaye da wannan abin da ke faruwa ba game da almajirci, to za mu shiga cikin wasu hidimomi waɗanda ba mu iya hidda kanmu daga cikinsu. Yanzu gashi muna gani, muna ji, kuma mun rasa yadda za mu yi da kanmu daga cikin wasu bala'o'i waɗanda suka faɗo cikinmu, waɗanda ana iya alaƙanta su da wannan magana ta almajirci. Misali, issues irin suna Boko Haram, issues irin suna shaye-shaye, issues irin suna sace-sace a cikin al'umma, issue irin su daba da sauran abubuwa irin waɗannan, duka ana iya tracing ɗinsu, ana iya sa su a sikeli a gano cewar wancan abun da Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya ji kanshi, ya yi ta ƙoƙarin ya kawar, shi ne ummul aba'isin da wannan abun ya fara. Muna da yaƙinin cewar muna iya cire almajirci da ƙasa arewa gaba ɗayanta. Babu wani mutum ɗaya wanda ke iya cewa ga formula, ga hanyar da za a bi a cire almajirci. Amma dai haɗuwa da muke yi ana tattaunawa irin wannan shi zai kawo ƙarshen wannan abu da ya shigo ya yi mana tarnaƙi a arewa. Bayan na ce wannan, na nuna mana cewa muna iya kawo ƙarshen wannan abun, na yi shi don encouraging ɗin mutanen da ke nan wurin. Duka in ka duba nan wurin zaka ga matasa ne kawai suka haɗu a nan. Matasan nan da suka haɗu a nan, yawancinku ba ku ne ke da alhakin assasa wannan abu na almajirci ba, amma zuciyarku ta kai muku da cewar in Allah so yarda za ku yi ƙoƙarin yadda za ku raba society da shi. Shin me ya hana manyan mutane da ya kamata su taya ku su hallara a nan yau domin a tattauna abubuwan da ke faruwa? Ko ko ku ne ba ku gayyace su ba? Ko ko akwai abin da ya faru, kun yi irin gayyar ku ta 'yan zamani, ba ku nuna mutane girman darajar su ba, kuka rarrashe su, Su zo domin ku saurari wannan abun. Dole akwai abin da ya faru. Kila kuma su ne ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, ba su duba abin suka ga ya kamata su zo su taimaki al'umma ba ta wannan fannin. Suna yi ta fannoni da dama, amma wannan
To an bani minti 3, cikin minti 3 zan faɗi duk abin da ke cikin zuciyata insha Allah. Wannan tafiya mai albarka kusan ba ta da bambanci da tafiya ta Mu Kawar da Bara. Ina tsammanin Hassan da Usaini ne, kuma a tsammani na kamar tare aka fara duka movement ɗin. Wato wannan abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce dukkan al'umma sun mai da hankali a kan shi. Wanda idan har muka mai da hankali a kan shi, to insha Allah duk abin da ake tsammani na tashe-tashen hankali da kuma lalacewar tarbiyya insha Allah zai gyaru. Ita ƙungiya tamu ta Mu Kawar da Bara, wanda ni Hassan Kabir Azami ne coordinator, insha Allah za ta haɗa kai da wannan ƙungiya wurin ganin cewa an shawo kan matsalar almajiranci da kuma bara ɗin insha Allah. Insha Allah akwai abubuwan da na observation a kansu wanda na farko ba nan ya kamata a ci na faɗe su ba. Sannan abu na biyu, insha Allah in an samu zama ko da bayan sallah ne, sai mu haɗu da ita wannan ƙungiya domin mu tattauna yadda ya kamata a taimaka ma juna wurin shawo kan waɗannan matsaloli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Mun gode.
In wannan sun gama, akwai sauran biskit ɗin.
Kuka san zan fita yin kyau, kin daɗe kyamarar.
In tsaida shi haka?